بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Sa'id ne zai gabatar da shirin, sai babban malaminmu da yake mana jawabi, Sheikh Haruna Abdulsalam. Assalamu alaikum warahmatullahi, akramakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, barkanku da zuwa.
Barka malam.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, za mu koma domin mu karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga karɓar wannan saƙo da muka yi. Idan ba manta ba, shi dai shirin Magada Annabawa wato shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma in ba manta ba, muna cikin basinmu yana muna bayani wato akan wato imamanci a mahanga ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muka gangaro muka taho muka shiga cikin Mahdawiyya kenan. Mun yi wa malam tambaya a makon da ya gabata akan cewar shin menene fa'ida akan cewar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato shiga gaibar dai, kuma alhalin ga al'umma ana cikin yanayi da zalunci da rudu. To dai za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye, mu ɗaura da inda muka tsaya. Akramakallahu, makon da ya gabata mun kun fara taɓo mana akan wato gaiba ta sahibul asr. To za mu so dai mu ɗan taɓo bita, a ɗan yi mana bita, sannan kuma a ɗora mana daga inda muka kwana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na'am Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shafi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Kuma muna ƙoƙarin ba da ansa game da shubha da kuma ishkal wanda aka bijiro da shi kan cewa imamanci ko kuma khilafanci baya da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, inda zuwa yanzu mun tabbatar da akasin haka kan cewa lallai imamanci yana da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma dukkan masailkin imamanci da dukkan rassa wanda suke da dangantaka da imamanci za mu samu bayanin su ne a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma za mu iya ganin cewa hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam sun bayyana komai da komai karara, ta yanda ba za su bar wani wanda yake neman shari'a, yake neman gaskiya, ba su bar shi ba a cikin shubha ko kuma rudani. Wato duk wanda yake son ya tamassuki da dalili na sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, to yana da sauƙi gare shi ya tamassuki da shi, saboda manzo Allah ya bayyana abubuwa a fayyace. Duk da kuma cewa da yawa sun yi sa'in domin ganin cewa sun ɓadda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun yi ƙoƙarin ɓadda waɗannan dalilai wanda za su iya su tabbatar da abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar al'umma a kai. Amma za ka iya samun cewa hadisan da adda kwai fi'ilan suna tabbatar da waɗannan aƙidun ko kuma waɗannan abin da tunanin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam suka ta yi a kan shi. To kuma wannan bayani ya kawo mu Ga bayyana hadisai daban-daban wurin tabbatar da wani al'amarin. Har muka zo akan hadisin Isna Ashar. Inda kuma muka yi ishara, kuma kamar ko da yaushe mun sha nanatawa cewa duk aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam wanda suke akan shi yana da asali ne kuma Alkur'ani mai girma ko a sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ba wani abin da suka yi iddi'ai daga kansu suka aƙidantu da shi ko suka addinantu da shi wanda kuma babu shi a cikin Alkur'ani da sunna. Waɗannan kuma masadir guda biyu, wato Alkur'ani da sunna, sun ishe zama dalili wanda yake son ya tabbatar da aƙida ko wani tunani a cikin wannan addini namu na musulunci. To kuma nan ne bayani ya kawo mu game da abin da ya shafi masadik ɗin waɗannan a'imma. Shin mun ga irin ruɗanin da malamai na sunna suka fada a ciki lokacin da suka so su yi bayanin masadik ɗin wannan hadisi na Isna Ashar.
Gaskiya ne.
Kuma mun ga irin dacewan da malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wasalam suka yi wurin tabbatar da wannan masadik, wannan hadisan akan masadik ɗinsu, tare da istinadi da riwayoyi wanda suka zo a cikin masadir na addinin musulunci. Kuma mun ambaci hadisai daban-daban nan wurin wanda suka nuna mana kan cewa a'imma bayan annabi 12 ne, sannan su wane ne. Wannan ya kawo mu bayani akan imami na ƙarshe, Imami na 12.
Na 12.
In kuna tunawa. Hakanan idan masu kallon mu da sauraron mu suke tunawa, mun ɗan tattaɓa bayanai game da abin da ya shahi shi Imamul Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif. Kuma shi kan shi kadiyan Imam Mahdi za mu iya ganin wani kadiya ne wanda so da yawa makiya suna ƙoƙari ta kowane hali, wance waɗanda suka sa a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ƙoƙarin su kansu ko kuma tuhumansu ko kuma jingina musu abin da yake ba shi suke itikadi ba a cikin kadiyan Imamul Mahdi. Wanda muka ce dole yana buƙatan dukkan kadiyoyi na addinin musulunci, yana buƙata da harko mutum idan yana son ya tabbatar da su ko ya kore su, dole yana buƙata ya zamanto ya dogara ga dalili wanda yake karɓaɓɓe a duniyan ilimi da kuma sahan ilimi.
Gaskiya ne.
Ba ya zamanto ba kawai mutum ya dogara da abin da maƙiyan wasu suka faɗi a kansu, sai zamanto shine dalili a wurin shi.
Na'am, gaskiya ne.
Kuma bai iya tabbatar da abin da yake iddi'ai. To saboda haka kadiya ta Mahdawiyya tana daga cikin kadiyoyi wanda an yi maganganu da yawa a kan shi. Misali game da abin da ya shahi makarantu na addinin musulunci. Kuma musamman dai makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kasantuwan shine imami na 12 daga cikin limaman na shari'a na Ahlul Bait alaihi salam wanda ta yi tamassuki da su. To suna ƙoƙarin ganin cewa ta kowane hali ma sai sun bambanta kan cewa mahadin mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam daban, mahadin su daban.
Daban ba, na'am.
Ala kulli hal, kamar yadda muka ishara cikin zaman da ya gabata game da hadisai wanda suka bayyana hakikanin shi Imamul Mahdi a cikin littafan sunna kansu, inda suka tabbatar kan cewa shi wannan mahadin na farko dai daga cikin Ahlul Bait ne alaihi salam, sannan daga cikin 'ya'yan Fatima salamullahi alaiha, sannan kuma daga cikin 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam. To kaga kenan wannan yana kusato da mu zuwa ga abinda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam take itikadi da shi. Kuma zamomin da suka gabata mun ishara kan waɗannan hadisan wanda suka tabbatar da imami na farko daga cikin a'imman nan guda 12 Imam Ali ne alaihi salam, imami na biyu Imam Hassan, imami na uku Imam Hussein alaihi salam, sannan kuma da imamai guda tara daga tsatson Imam Hussein alaihi salam, wanda na taransu kuma
shine Imam Mahdi ajalallahu ta'ala
To haka kenan wannan hadisan suna kusatar da wannan tunani da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro akan shi. Kaga kenan ba wani al'amari ba ne wanda yake misali za a ce an ƙirƙiro shi ne, ana son a addinantu da shi, amma baya da asali a cikin sunna. Abu ne wanda yake na da asali a cikin sunna. Sannan kuma mafi yawan matsalolin shi masu muhimmanci an bayyana shi a cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, da kuma wasu khususiyya wanda su masu yake banta da shi, shi Imam Mahdi yake banta da shi, duk cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayanin su.
Kamar yadda wasu can wani ɗan ɓangare daban suke ƙirƙirar su ce Mahdi ya bayyana a waje kaza, ko kuma wani ya yi iddi'ai ma cewar shi Mahdi ne, ku taho ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. An Irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa sosai da sosai.
Sosai, saboda kaga kenan da yawa daga cikin irin waɗannan mas'alolin suna ƙara nuna kenan wannan mas'ala ce wacce take da muhimmanci sosan gaske. Kuma gaskiya duk wani musulmi ya kamata ya zamanto ya muhimmantar da ita, saboda me? Saboda tana dangantaka da makoman addinin gaba ɗaya da ma makoman al'umma musulmi.
Sosai. Na'am.
Sannan kuma irin yanayin da al'umma suka shiga cikin wannan rayuwa na kunci da zalunci da danniya wanda ba inda mutum zai iya ya numfasa.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan dole hankula za su karkata zuwa ga neman wanda zai kawo mafita.
Zai kawo mafita, zai kawo musu ɗauki.
Kuma nan ne kaga muhimmancin bahasin Mahadawiya yake zuwa.
Gaskiya ne.
Kasantuwan alkawali na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi ma al'umma musulmi kan cewa ƙarshen zamani zai bayyana kuma zai tabbatar da adalci a doron ƙasa kuma zai yaƙi da zalunci.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
To kaga kenan dukkan al'ummu, hamma wanda suke ba musulmi ba, suna fatan ganin cewa wannan wanda zai kawo gyara, wannan wanda zai kawo adalci ya bayyana.
Na'am. Na'am.
Saboda suna ga sun yanayin da ake ciki na zalunci da danniya ya ishe su.
Gaskiya ne.
To kuma wannan yake ƙara tabbatar mana cewa lallai al'amari ne mai muhimmanci. Da yawa wanda suka yi ƙoƙarin iddi'a'in cewa su mahadi ne misali ba tare da wani dalili ba wanda yake karɓaɓɓe a musulunci, za ka samu cewa su ma sun yi ƙoƙarin su ya zamanto sun yi su'ul istifada da wannan ƙadiyya don ya zamanto saboda buƙatunsu na duniya.
Na'am. Na'am.
To kaga duk wannan yana buƙatan ya zamanto kenan mutum yana da ma'arifa game da abin da ya shahi wannan ƙadiyya, ya zamanto ya yi bincike sosai kuma ya kai ga yaƙini, ya san wane ne shi Imam Mahdi ɗin.
Sosai. Ya san waye shi shi Mahadin ɗin, eh, sosai.
Musamman idan muka yi la'akari da hadisin da muka sha maimaitawa kan cewa manzo yana cewa man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya.
Mata maitatan jahiliya.
Kaga kenan kowane zamani akwai Imam.
Na'am.
Saboda haka lazim ne ya zamanto kenan musulmi ya san Imam ɗin shi a kowane zamani, wanda in ya bi shi zai zamanto kenan ya ba shi kariya daga mutuwa ta jahiliya.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan kuma cikin hadisan da suka gabata mun ishara kan cewa sanin Imamu zaman ko kuma sanin imamin zamani yana ƙara nuna mana ingancin hadisu sakalain da kuma dacewan shi, wanda ya nuna kenan su Ahlul Bait alaihimus salam da Alkur'ani ba su taɓa rabuwa ba har sai sun samu manzo sallallahu alaihi wasallam a wurin tafkinsa ran tashar kiyama.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa Na'am.
Wanda ya nuna kenan dole shi wannan mahadin zai kasance kenan daga Ahlul Bait alaihimus salam. To kaga kenan sanin shi yana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Aƙalla ya zamanto kenan mutum ya yi itikadi da wannan limamai guda 12.
Na'am.
Sannan kuma ya zamanto yana cikin yanayi na sauraro na intizar kenan.
Na'am.
Wannan kuma yana istilzamin abubuwa da yawa na abin da ya shahi tarbiyyantar da zuciya da kuma kyautata ɗabi'u da kuma ƙoƙarin abin nan kasancewa cikin adalci da kuma shiga cikin sahun waɗanda suke kira zuwa ga adalci da kuma suke kira zuwa ga gyara da kuma nisantan zalunci da kuma azzalumai da abin da ya kama da wannan, wanda a cikin littattafai daban-daban za ka samu malamanmu sun yi bayani akai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma mu a nan wurin, kamar yadda muka yi ishara zaman da ya gabata kan cewa wani abu wanda yake da muhimmanci shine da yawa za ka samu kan wannan ƙadiyya akwai tambayoyi wanda suke ake bijirwa da su, wanda za ka samu wannan tambayoyin ba su da wani ƙima na ilimi, ba su fa'idantar da mutum da komai.
Sosai, sosai. Ma'ana dai ba su fa'idantar da mutum ba in mutum ya tambaya. Eh, sosai.
Misali, musamman ma wasu za ka samu cewa tambayan da suke kawai tambaya don izgili ne, ba wai don suna son ma su gane ƙadiyyan ba ne.
Sosai, sosai.
Saboda haka duk wannan ba su ne ba. Abin da ya kamata shine mutum ya tambaye tambaya wanda yake ma'aqul kuma tambaya wanda zai kasance kenan zai amfane shi cikin addinin shi.
Na'am.
Kuma mun yi ishara kan wasu tambayoyi wanda muka ce wannan tambayoyin suna da muhimmanci lallai. Malamai sun yi bayani a kansu kuma ya dace ya zamanto kenan mun yi ishara a kansu.
Na'am.
Wanda daga cikin wannan tambayoyin, alal misali, suna tambaya kan cewa misali ya zai kasance Imam alhali yana a fake.
Na'am.
Kaga wannan tambaya ne mai muhimmanci kuma yana buƙatan Ansa.
Gaskiya ne. Sosai, tunda dai al'umma ba sa ganin sa.
Eh, na'am. Saboda an sa imamu ne, abinda ya mai da imamu imam shine misali mutane suna ganin shi kuma suna koyi da shi.
Ya shiga gaiba. Suna karɓar fatawa daga gare shi.
Eh, na'am. To ya za a ce misali wannan imamu ne amma yana a fake? Kuma in tambaya kai tsaye abin da za a maka kenan lokacin da kake jero sunayen a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, lokacin da kake ƙoƙarin tatbikin hadisin isna ashar akan wannan limaman guda 12, za ga cewa sun samu tarihin wannan limamai guda 11 ɗin duka. To misali na 12 ɗin fa?
Misali za su iya cewa dukkaninsu kowa ya yi zamani da mutanensa.
Eh, na'am.
Kowa ya rayu da mutanensa ne, suna ji daga gare shi. To amma shi ga shi kuma Imam Mahdi yana gaiba.
Ya aka yi misali Eh, na'am. To sau kuma ba su fahimtar menene hikiman wannan gaiba ɗin. Na misali wannan bahasin mun san cewa ya fi amfanan waɗanda suke itikadi da cewa asasan Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif an aihe shi, sannan yana nan, sai dai yana a halin gaiba. Yana ganin mutane, su ne ba su ganin shi. Ya san mutane, su ne ba su san shi ba. Wannan kadiyan zai fi amfanan wanda suka yi itikadi da aihuwan shi, da samuwan shi, da kasancewan shi a halin gaiba. Saboda me muka ce haka nan? Saboda su waɗanda suke ba su ma itikadi kan cewa misali ba a aihe shi ba. Wanda suna itikadin cewa ba a aihe shi ba, kan ɓangaren makaranta ta Ahlus Sunna. Su sun ta akan cewa a yanzu ba a aihe shi ba, sai ƙarshen zamani Za a haife shi ya bayyana.
za a haife shi.
Amma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam sun ta kan cewa an haife shi, sannan kuma yana cikin hali na gaiba wanda mutane ba su ganin shi, ba su irtibati da shi zahiran. To sai zamanto kenan su asasan makaranta ta Ahlus Sunna kenan ba su iya kama na maganan cewa misali menene fa'idan gaiba. Ba su iya su yi wannan iskali.
Ne tunda sun ce ba a ma haife shi ba.
Ba a ma haife shi ba kenan. In har sun kama maganan gaiba kenan kamar ma sun yarda cewa kenan an haife shi.
An haife shi.
To amma wannan bahasin zai fi amfanan mu, sannan kuma su kan kansu idan za su yi dukka a kan shi, saboda kusan hadafin irin wannan bahasin ba wani abu ne illa misali su ji daga sauran makarantu, musamman makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, menene take itikadi, aƙidun da take itikadi da su, me yasa take itikadi, menene dalilin ta akan itikadi da wannan aƙidun. Musamman ma suna ƙoƙarin cewa aƙidun su daban, aƙidun Ahlul Bait daban.
Daban.
To su saurara su gani kuma su bincika su gani waƙa na haka ne ko kuma wannan magana kawai jita-jita ne wanda baya da wani asali.
Gaskiya ne.
To ka kenan aƙalla idan ka saurari wata makaranta kuma ka ji dalilanta kan itikadatikinta, to za ka san kenan aƙalla ba tana yi ba ne bisa kan son rai. Dalili ne ya ja ta zuwa ga wannan itikadin.
Gaskiya ne.
Yana buƙatar wannan mutum ya sani. Amma ya zamanto ba a saurara kuma ba a damu da a saurara ba, to zai zamanto kenan duk lokacin da aka yafa ma wata makaranta tuhuma, za ka ɗauke shi a matsayin gaskiya, kuma hakan ɗin ba adalci ba ne, ba insafi ba ne.
Akramakallah, za mu iya kan dagarki kamar yadda wasu malamai suke magana akan cewar fato kada ma fa a saurare su balle a ji maganganunsu. Ana ganin cewar idan aka tsaya aka ce mutane su tsaya su saurare mu kuma su fahimce mu, su ji maganar da muke yi a aƙidunmu, to kaga za su iya mana adalci kuma za su fahimce mu. To hakan ne yake jawo wa ana cewa kada su tsaya ma balle tana su saurare mu.
Sosai, saboda su misali wanda suke irin wannan maganganun ba wai sun damu ba ne da yanayi na ɓaraka da musulmi suke a ciki ba ne, kuma suna neman su kawo mahuta akan wannan. So abin da ya dame su ɓangaren su ta'assubanci na mazhabin su. Saboda haka duk wani yunƙurin da za su gani cewa misali yana son ya nuna kanshi, to za su yi ƙoƙarin ganin cewa sun kawar da shi, kuma ya zamanto sun sa katanga tsakanin shi da mutane. Saboda haka suke cewa kada ma a saurara. Amma saurara
Amma dai su mutane ai suna da hankali ai.
Eh, mutane suna da hankali saboda yanzu musamman duniyan da ake ciki yanzu, ba ka iya ka hana wani ya saurara wani.
Sun san abin da suke yi. Sosai, sosai.
Zai saurara ya ji me ake gayawa. Kuma dama shi mutum a ɗabi'ance yana son ya ji abin da ake hana shi ya saurara. In ka hana mutum sauraron abu ko karanta wani abu, so yake ya ga menene. To kaga kenan lokacin da mutane suka Je suka duba, za su iya ganin abubuwan da zai zamanto kenan ya canza tunaninsu, ya canza ittijahinsu.
Gaskiya ne. Na'am.
To saboda haka wannan maganganun ba su kasance ba suna da amfani.
Sosai.
Amma da a ce misali an kwaɗaita mutane ga da su duba makarantu kuma su ji dalilansu akan aƙidunsu da hukunce-hukuncensu, wannan zai zamanto wani hanya na kusatan juna tsakanin su musulmi da kuma ba juna uzuri da kuma girmama ijtihadin kowanne daga cikinsu.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Sai zamanto kenan ta nan wurin al'umma ta ɗunke kuma kanta ya haɗu.
Gaskiya ne.
To amma nisantan juna ta yadda misali ba ka sauraron wata makaranta kuma ba ka damu da ka karanta littafansu ba, ba ka iya sanin menene suke ciki sannan kuma meye dalilinsu. Balantana ya zamanto kenan ka musu adalci.
Gaskiya ne.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kenan mu wannan abin zai fi amfanin mu, amma su ma kan kansu wanda ba su itikadi da samuwar Imam Mahdi ko kuma kasantuwan shi, balantana kasantuwan shi gaiba, su ma zai amfane su aƙalla sun ji dalilan da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ta bayar kuma ta tai akan shi domin tabbatar da wannan aƙida ɗin.
Ta bayar. Gaskiya ne.
To haka kenan alal misali wannan idan za mu duba wanga ƙadiyan za mu ga kenan su da yawa daga cikin waɗanda suke zuwa da wannan ishkal ɗin kan cewa misali me za a amfana da imami wanda yake yana cikin gaiba.
Yana gaiba.
Saboda suna irin wannan ishkal kuma suna irin wannan tambayoyin saboda ba su san ɗabi'an waliyan Allah subhanahu wa ta'ala ba da kuma jagorori na addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ba su san ɗabi'ansu ba, kuma wannan ya sa suke irin wannan tambayoyi ɗin. Amma da sun san ɗabi'ansu da kuma irin khususiyat ɗinsu da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara su, da ba su yi wannan tambaya ɗin ba.
Na'am.
Domin kuwa za mu iya ganin misali akwai cikin jagororin Allah subhanahu wa ta'ala, jagororin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, akwai wanda suke bayyane, wanda suke zahiran ana ganin su kuma ana musu magana kuma suna ba da ansa, ana tambayan suna ba da ansa kuma suna jagoranci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai su sha'anin da yawa daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da manzanni da ma imamai wanda sun kasance kenan a bayyane, kowa na ganin su kuma kowa ya san su kuma na istifada da su.
Na'am. Na'am.
Amma akwai kuma wasu jagorori wanda su kuma suna ganin mutane kuma sun san mutane, amma mutane ba su san su ba.
Na'am. Na'am.
Ba su a bayyane.
Su ba mutane ba ne akramakallahu.
Eh?
Ba mutane ba ne.
Mutane ne.
Na'am.
Jagororin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma limammai daga cikin limammai na addinin musulunci, ma'ana a'imma kenan daga cikin
Na'am. Na'am, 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 na fahimta.
wanda za su kasance kenan jagorori na addinin Allah subhanahu wa ta'ala kuma waliyan Allah subhanahu wa ta'ala ne, amma mutane ba su ganin su kuma suna tare da mutane, suna ganin mutane, sun san mutane, amma mutane ba su ganin su kuma ba su san su ba.
Na'am. Na'am.
Wannan dole zamanto kenan mutum ya san da wannan. Kenan duk mutum da bai san da wannan ba, to zai iya zuwa da wannan ishkalikin ya ce to ya za a yi amfana da imami wanda yake fake?
Eh. Na'am.
Ya za a amfana da imami wanda yake a halin gaiba?
Kamar yadda wani bawan Allah ya yi tambaya a satin da ya gabata yake cewa shin ana ganawa da shi bayan a halin yana fake ɗin nan ana ganinsa?
Wani irin imamanci ne zai yi? Na'am.
Eh, sosai.
Eh, to kaga duk irin wannan tambaya misali zai duk yana shiga cikin wannan tambaya ɗin ne kan cewa misali kenan ana gana da shi kenan ana amfana da shi kenan.
Ma'ana ana karɓar saƙo daga gare shi kuma su waye wakilansa.
Yake so ya ce kenan. Eh, ko su wane ne wakilansa ko da sauransu.
Eh.
Wanda mun ba da amsa kan cewa misali in ka la'akari da gaiban Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, kamar tun daga shekara na 255 bayan hijira kenan da aka haife shi zuwa shekara 260 ya shiga yana kenan shekara 5 kenan.
Ajalallahu ta'ala farajahu. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zamanto kenan ya shiga gaiba sugura.
Ma'ana ƙaramar gaiba kenan.
Ƙaramar gaiba kenan wanda kuma yana da wakilai wanda wannan wakilan ta hanyar su ne kenan sako yake kaiwa ga su mabiya shi wannan Imamu ɗin.
Na'am.
Sannan wannan abin ya Ci gaba har zuwa shekara na 329.
Na'am.
Zuwa ƙarshen wannan shekara kenan gaiba sugura ta ƙare.
Na'am.
To daga wannan lokacin kuma sai gaiba kubra.
Sai ya shiga gaiba kubra.
Wanda kuma daga wannan lokacin baya da wani na'ibi khas wanda za a wajjaha mabiyan shi zuwa ga
A ce ga wani wannan yana ganawa da shi, yana karɓo saƙo daga gare shi yana zuwa.
Na'am. Na'am, daga gare shi. Na'am. Kenan sai dai wanda za a kira kenan kamar na'ibai wanda suke am.
Na'am.
Wanda kenan binnan su ne fuqaha, maraji'ai.
Na'am, Malamai, maraji'ai.
Na abin nan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, wanda koma musu cikin hawadis wanda suke afkuwa. Da kuma abin da ya shahi mas'aloli na halal da haram, da abin da ya shahi hukunce-hukunce, ana koma musu.
Na'am.
To wannan shine kaga kenan har zuwa kenan bayyanan shi. To wannan mu misali muna irin wanga ansa yana shiga cikin ansan da muke ƙoƙarin ba da kan wannan tambaya.
Na'am.
Kaga kenan ashe ana amfana da shi, sannan kuma kasantuwan shi yana fake bai hana ba misali ana amfanuwa da shi.
Na'am.
To sai dai misali tambayan da yake saura a koda yaushe, misali wani yana son ya ce misali sai shi ya gani ko kuma ya shaida, in ba haka nan bai yadda ba.
Bai yadda ba.
Wannan kuma wannan zai iya zamanto kenan ya wajjaha wannan ya zuwa ga da yawa daga cikin mas'aloli na addinin musulunci, ba ma kawai ƙadiyyar Mahadawiya ba.
Na'am.
Saboda misali ko da yake za mu zo a kan shi, da yawa daga cikin mas'aloli na addinin musulunci ba lalle ba ne ya zamanto ka san komai da komai.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ba lalle ba ne ya zamanto ka san dukkan asrar ɗin abubuwa.
Gaskiya ne.
Wasu abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye su. Kuma ana buƙatan kai imani da su. Kuma rashin sanin su ma shine shi yake da muhimmanci ma.
Na'am.
Shi yake da muhimmanci ma gare ka fiye da ainihin watan sanin su.
Na'am.
To kuma sha'anin da yawa daga cikin mas'alolin addinin musulunci wanda suka abin da ya shafi gaibi, wanda za mu iya ganin yana daga cikin sifa na farko daga cikin sifofin masu taqwa.
Na'am.
Suratul Baqara.
Na'am.
Allazina yu'minuna bil ghaib.
Wa yuqimuna as-salat.
Kaga kenan imani da gaibi wani abu ne ke da muhimmanci. Misali wani ce shi tunda bai gani ba bai yadda ba.
Na'am.
Kaga ba maganar imanin shi.
Gaskiya ne.
To da yawa daga cikin sha'anin ƙadiyyar Imamul Mahdi yana daga cikin gaibi. Mun karanta riwaya satin da ya gabata kan cewa Imam yana cewa sirri ne daga cikin sirrorin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Al'amari daga cikin al'amura na Allah subhanahu wa ta'ala. Gaibi ne daga cikin gaibobin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kai imani da zai bayyana kuma zai tabbatar da addini, kuma zai tabbatar da adalci, kuma zai yaƙi zalunci. Yana daga cikin imani. Rashin imani yana daga cikin imani da gaibi. Rashin imani da shi yana ba da matsala ga imanin mutum. To mun ishara kan cewa sanin waɗannan al'amura a guda biyu na cewa su jagororin Allah subhanahu wa ta'ala, dole kasancewa wani lokaci suna bayyane, wani lokaci kuma suna a fake.
Na'am.
Kuma haka nizamin addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗoru a kai, kuma kan wannan asasin yake tahiya.
Na'am.
In har ka ce misali kai dole sai ka ga jagora, sannan kuma za ka yi imani da shi, to zai zamanto kenan ba za ka taɓa yin addini ba kenan.
Na'am.
Domin ko akwai jagororin da ba ka ganin su kuma suna nan, dole ka yi imani da su. In baka imani da su kenan kamar za ka fice ne daga addinin gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To wannan yana da muhimmanci zamanto mun san wannan sosan gaske.
Na'am.
Kuma akwai dalilai daban-daban wanda malamanmu suka yi ishara a kan shi wanda yake tabbatar da haka.
Na'am.
Kamar misali abin da ya shahi annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da manzanni da ma a'imma wanda suke bayyane, wanda suke sanannu, wanda sun yi zamani da al'ummansu kuma a bayyane suka yi dukkan suka sauke waza'if ɗinsu. Za mu iya ganin jagororin Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke bayyane, kamar sha'anin a'imma guda 11 daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Hakanan kuma kamar sauran annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da manzanni.
Na'am.
Amma ɓangaren abin da ya shahi jagorori wanda jagororin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, waliyan Allah subhanahu wa ta'ala ne, amma kuma sun faku, amma kuma bai hana Ya zamanto mutane suna amfana da su ba. Wannan yana buƙatar ya zamanto an san da shi.
Na'am, to masha Allah. Na'am, akramakallah. Ana nuna mun lokaci.
Insha Allah. Okay, To, ya kyau, insha Insha Allah.
Za mu je hutu insha Allah. Mun dawo za mu dawo gare ku. Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan muna amfana da abubuwan da malam yake mana karatu akan su. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu je hutu takaitacce, idan mun dawo za mu kuma ga malam domin malam ya ci gaba da inda ya tsaya. Ku biyo mu, ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan gajeren hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani har yanzu akan abin da ya shafi mahdawiya. Za mu yi koma gare shi domin malam ya ɗora mana da inda ya tsaya. Akramakallahu, bismillah kuma.
Insha Allah. Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa mutum da zai wajaha wannan tambaya din na cewa menene fa'idan imam wanda yake ga'ib, meye fa'idan imamin da yake fake, shine cewa shi wanda zai iya wannan tambaya din bai iya gane cewa waliyai na Allah subhanahu wataala da kuma jagorori na addinin Allah subhanahu wataala suna da ɗabi'a guda biyu. Wata ɗabi'a za ta kasance kenan a koda yaushe suna nan bayyane, suna ganin mutane, mutane suna ganin su, suna tare da su, kuma suna isar da saƙon Allah subhanahu wataala, kuma suna sauke wazifansu a cikin al'umma. Sha'anin da yawa daga annabawan Allah subhanahu wataala da kuma manzanni na Allah subhanahu wataala da ma a'imma na addinin Allah subhanahu wataala. Akwai kuma wasu jagororin da kuma waliyai na Allah subhanahu wataala wanda ɗabi'ansu zai kasance kenan a fake suke. Amma kasantuwan suna fake bai hana ba ya zamanto kenan mutane suna iya su yi irtibati da su kuma su amfana da su a wasu lokuta. Kuma bai hana ba ya zamanto samuwansu, ko da ku ba a iya ganin su, ya zamanto kenan bai yi amfani ba akan su al'umma da kuma sha'anin tafiyar da addininsu. Kuma mun ce akwai dalilai da yawa wanda malamanmu suka bijiro akan wannan kuma suka bayyana a cikin Alkur'ani mai girma da ma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. To kuma sha'anin Alkur'ani, kamar yadda muka sani, misali su suna mutalaban mu da dalili a kodayaushe. Misali in ka gaya wani magana ko ka faɗi wata aƙida ko wani tunan shi, ina yake a cikin Alkur'ani?
Gaskiya ne.
Wani lokaci ma kamar sun zama 'yan Alkur'ani kaɗai. Misali su ce maka tunda ba aya misali cikin Alkur'ani kan wane kaza misali, saboda haka ba mu da ba ruwansu ma da mi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wannan.
Su dole sai ka kawo musu hujja, eh. To ba mu yadda ba.
To amma malamanmu suna ƙoƙari sosan gaske wurin tabbatar da aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam kan da farko misali su kawo dalilai na Alkur'ani mai girma, sannan kuma na biyu su kawo dalilai na sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani lokaci har bayanai na su kan kansu a imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Kamar yanzu bahasin da muke, suna cewa ishkalin da suke ko shubha da suke yada kan cewa aqidan su Ahlul Bait alaihi wassalam daban, aqidan yan Shi'a daban. Wanda za mu iya ganin wannan magana kuskure ne wanda yake ga hili kuma ba da wani asasi. Saboda me? Saboda za mu iya ganin duk abin da mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam suke itikadi da shi, za mu iya samun dalilin shi a cikin bayanai na imma na Ahlul Bait alaihi wassalam wanda kuma ya inganta. Domin suna iya cewa to ai hadisan ma da kuke kawowa misali kuna cewa daga Ahlul Bait, hadisan an ƙirƙire su ne. Sai mun ce musu wannan kawai iddi'ai ne kuke yi kan cewa an ƙirƙira, amma hadisai ne tabbatattu kuma ingantattu, kuma wanda ma'aunai na ilimi na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam sun inganta su. Saboda haka zai kasance mujarradin iddi'ai ne suke yi. To amma game da cewa ana iya samun jagora ko waliyi na Allah subhanahu wata'ala ko annabi na Allah subhanahu wata'ala wanda zai kasance yana a fake, kuma fakuwan shi yana da amfani ga su al'umma. Shi ana samun irin wannan ɗabi'a ga jagoran Allah subhanahu wata'ala, irin wannan sifa ga jagoran Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ko ba a iya samu? To idan muka duba Alkur'ani mai girma, shi dama Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun saukar da shi ce liyadabbaru ayati. Kitabun anzalnahu Liyadabbaru ayati. Kenan littafi ne wanda muka saukar da shi don mutane zamanto suna yin tadabburi a cikin shi.
Na'am, wato suna yin tunani.
Su yi tunani, su hankalta, su lura, su iya kaiwa zuwa ga asrar kishi Alkur'ani da kuma hikimomin shi da kuma daqa'iq na ulumin Alkur'ani mai girma. Wannan yana da muhimmanci. Watan kasu isu da mujarradin karantawa ko haddacewa. Wannan yana da muhimmanci, yana da kyau, kuma abin kwaɗaitawa ne akai. Amma akwai abin da ya fi shi muhimmanci ne fahimtar shi Alkur'anin da kuma tadabburi a cikin shi. Wannan yana da muhimmanci sun gaske. To idan muka duba Alkur'ani mai girma, za mu iya ganin akwai isharori da kuma bayanai wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wanda ƙarara suna fahimtar da mu wasu abubuwa. Kamar misali wannan aya cikin Suratul Kahf ta 65 zuwa 82 na ƙadiyan kisan Annabi Khidr da kuma Annabi Musa alaihi salam, inda Allah Ta'ala yake cewa fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. To kaga misali nan wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ba da labarin Annabi Musa sun haɗu da wani bawa daga cikin bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am. Wanda shi Annabi Musa bai san da shi ba.
Annabi ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma manzo ne, sannan kuma daga cikin ulul azm.
Annabin Allah ne,
Amma bai san da wani waliyin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba.
Allahu Akbar.
Sai da Allah Ta'ala ya ce masa ya je ya neme shi. Kuma ya yi istifada da ilimin shi.
Na'am. Wato ya karu da ilimin sosai, ya karantar da shi.
Ya karu da ilimin shi. To kaga wannan mu misali abin da muke fahimta idan muka yi tadabburi sosai cikin wannan aya din, muna fahimtar cewa ana iya samun bawa daga cikin bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman nan wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala abdan min ibadina. Bawa daga cikin bayanmu. Atainahu rahma. Malamai sun fassara wannan rahma din da cewa nubuwa ne, ba shi annabci. Galiban Allah Subhanahu wa Ta'ala na zo da rahma ana fassara ta da nubuwa.
Da nubuwa.
Annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min indina. Ce kuma wa allamnahu min ladunna ilma.
Ilma.
Mun sanar da shi ilimi daga gunmu. Alhali ba wanda ya san shi.
Ikon Allah.
Shi yana ganin mutane ya san su. Amma su ba su ganin shi kuma ba su san shi ba. Kuma ba wannan ya nuna cewa ba baya da wani fa'ida kuma baya da wani amfani. To wannan tambayan da suke mai yi kan cewa misali menene fa'idan imami da ba a gani. Suna iya yin wannan tambayan game da wannan aya. Su ce misali me fa'idan shi Khidr alhali ba a ganin shi. Suna yin wannan, ba su iya wannan tambayan Na'am, hakanan kuma bai dace bai zamanto an yi wannan tambayan a cikin hakkin Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Ba za su iya ba.
Ba dan ba a ganin shi ba ne yake nuna cewa baya da wani fa'ida. Yana da fa'ida ga wanda Allah ya gwada ma wannan, kuma ga wanda Allah Ta'ala ya sanar da shi. Kamar yanzu muna ganin kenan Annabi Musa yanda ya haɗu da shi, kisan shi na Alkur'ani ya sananne. To kaga wannan yana da muhimmanci sosan gaske cikin ayoyi na Alkur'ani mutum ya duba ya tadabburi a cikin su kuma ya fahimta. Sannan muna iya ganin game da abin da ya shahe bayanai na su a'imma na Ahlul Bait Alaihimussalam.
Alaihimussalam.
Kamar akwai a Nahjul Balaga a cikin Kalimatul Qisar, hikimomi na Imam Ali alaihi salam. Za mu iya ganin hikima ta 147. Shi ma Imam Ali yana cewa Allahumma la tahlul ard min qa'imin lillahi bi hujja imma zahiran mashhuran aw khaifan magmura li'alla tabtul hujjajullah wa bayyinatuhu. Yake cewa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikatan wannan duniyan ba ta wofinta daga hujjan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayan da za a yi zamanto kenan a ce doron ƙasa ya zamanto ya wofinta daga hujjan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kenan kaman hadisin da yake cewa, almisali, da a ce ba mutum, ba wanda ya saura a doron wannan ƙasa ɗin sai mutum biyu, to dole zai kasance ɗayansu hujja ne akan ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma da hadisan da suka bayyana mana kan cewa misali a koda yaushe akwai hujjan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar hadisu sakalain, kamar hadisin sanin imamin zamani, kamar hadisin isna ashar.
Na'am.
Don suna nuna mana kan cewa dole kenan kowane zamani akwai hujjan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Imam yake cewa in ma zahiran ko ma ya kasance bayyane mashhuri.
Na'am.
Ma'ana ya zama yana bayyane, yana ganin mutane suna ganin shi, ya san sun san shi.
Na'am.
Mashhuri au khaifan magmura.
Na'am.
Kuma ya kasance kenan yana mai jin tsoro kuma yana a fake, yana suturce.
Na'am.
Yana a halin gaiba. To kaga kenan wannan ya nuna mana, shi ma wannan hadisin ya nuna mana kaman itikadin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta tai akan shi ba wani abu ne wanda yake ya saba ma abin da a'imma suke bayani.
Na'am.
Ba wani abu ne wanda ya saba ma abin da manzo yake bayani. Ba kuma wani abu ne wanda ya saba ma Alkur'ani mai girma. Inda ana iya fahimta ƙarar kan cewa jagororin addini kuma su kasance bayyane, kowa ya san su yana ganin su, kuma su kasance suna fake.
Gaskiya ne.
Amma ba shi yake nuna ba kawai in dai mutum misali yana a fake kenan kawai ba jagora ba ne, sannan kuma baya da wani fa'ida wannan fakowa. Ba shi yake nuna haka ba.
Na'am.
Saboda kada ya zamanto kenan an ɓata hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dalilansa. Kenan a koda yaushe Allah subhanahu wa ta'ala, qul falillahi al-hujjatul baligha.
Baligha.
Ko da yaushe Allah subhanahu wa ta'ala ke da hujja akan bayansa, ba su da hujja akan shi.
Allahu akbar.
Saboda haka su mutane ko ma ya zamanto sun yi amfana da wannan hujja ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto suna da hujja. Ko ma ya zamanto sun ki amfana da shi wannan hujja ɗin, ya zamanto kenan hujja a kansu.
A kansu.
Kenan dole nan wurin yana buƙatar mutum ya zamanto ya yi ƙoƙari wurin sanin hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Walladhina jahadu fina subula.
lanahdiyannahum Subulana.
Kenan lazim ya zamanto mutum ya yi ƙoƙari, ya yi bincike, ya yi karatu, ya yi bahasi domin ya zamanto ya kai ga haƙiƙa.
Na'am.
Lokacin shari'a take zuwa. Amma ma da mutum zai zauna misali ya zamanto yana sauraron jita-jita da maganganu wanda ba su da tushe, to zai kasance kenan a koda yaushe cikin addinin shi yana cikin shakku, a koda yaushe cikin addinin shi yana cikin ruɗani, a koda yaushe a cikin addinin shi yana cikin ɗimuwa, wanda kuma wal a'uzu billah wannan har ya kai ya zamanto a ƙarshen rayuwa mutum bai yi kyakkyawan ƙarshe ba.
Na'am.
Kenan lazim ya zamanto mutum ya bincike, lazim ya zamanto mutum ya yi karatu, kuma lazim ya zamanto mutum yana neman gaskiya ko da yaushe.
Na'am.
Wannan ya zamanto yana da muhimmanci wurin mutum ƙwaran gaske, kuma ya zamanto wannan ayoyin da ake bayani a kansu, ya zamanto mutum ya zauna ya tadabburi a kansu, wannan hadisan ya zamanto ya dube su misali. In dai maganan Allah da na manzo yake da muhimmanci a wurin shi, ba ruwan shi da maganan wani.
Gaskiya ne.
Ya kamata ya zamanto ya nazari a cikinsu. Sannan kuma ƙadiyan da ake cewa misali gaiba na su na Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, ba wani abu ba ne misali wanda yake bid'a, wanda za a ce wannan wani abu ne wanda yake gare shi kaɗai abin nan ya faru.
Na'am. Sharif.
Wannan kuma don misali ɗaya daga cikin shubuhohin da suke bijirowa da su da kuma ishkalat da suke zuwa da shi game da wannan ƙadiyan, suna cewa misali ruɗani ne 'yan Shi'a suka shiga a ciki, dalilin haka suka ce Imam ya shiga gaiba.
Na'am.
Watan kaman kenan sun kai an zo har ga imami na 11, yanzu ba a san wane ne, saboda misali imami na 11 bai da aihuwa.
Na'am.
Saboda haka suka ce ai ya shiga gaiba.
Na'am.
Sakamakon ruɗani ne suka ƙirƙira wannan aƙida. Sun ce a'a, shi wannan al'amarin ishkalin da suke zuwa da shi dai na farko dai bai samun shiga na cewa saboda akwai dalilin da suka tabbatar da cewa Imam Hassan Askari yana da ɗa.
An haifi Na'am.
Sannan akwai malaman sunna su kan kansu wanda suka tai akan wannan zaman da ya gabata mun ishara akan wasu daga ciki.
Na'am.
Saboda haka akwai kuma hadisai wanda suka tabbatar da sunan shi daga cikin jerin sunayen su wa'annan
Imamai ɗin.
Imamai ɗin. Musamman ɗa ne daga Imam Hassan al-Askari.
Kenan duk wannan yana nuna mana su wannan shubha ba ta samun shiga. Saboda haka kenan ba wai rudani ba ne yasa aka kirkira sha'anin gaiba. Saboda shi suna ganin kaman gaiban wani sabon abu ne, alhali ba sabon abu ne, ko suna ganin bid'a ne wanda ga Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif kaɗai wannan abin ya fara. Alhali idan muka koma ma Alkur'ani mai girma muka yi bincike, za mu ga abu ayoyi daban-daban wanda suke mana ishara game da annabawan Allah subhanahu wataala wanda suka shiga gaiba, kuma wanda mutum bai isa ya zamanto ya wajaha tambaya da wani irin wannan tambayan da yake wajaha game da muhimmancin rashin muhimmancin gaiban Imam Mahdi, bai isa ya wajaha wannan tambaya din ba. Al misali, kamar ayar da ta zo cikin Suratul Araf, aya ta 142, inda yake cewa: wa adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi ashr.
Fatamma miqatu rabbi 40
laila. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih.
Wala tattabi' sabila al-mufsidin.
Ahsantum. Kaga kenan wannan ya nuna Annabi Musa a wata fatara kusan kenan kwana 40 baya tare da al'ummar shi. Wannan fatara din fatara ce ta gaiba ko kuma ba fatara ba ce?
Gaiba ce sosai.
Gaiba ce. Saboda baya ganin su, ba su ganin shi. Amma ana iya wajen tambaya kan cewa kenan samuwan shi bai da amfani?
Ina.
Kuma rashin ganin shi kuma ba shi ya nuna ba baya nan.
Gaskiya ne.
Kamar su abin da suke cewa, to in akwai Imam Mahdi, ina yake? Wannan lokacin ma wani zai ce akwai Annabi Musa, ina yake?
Gaskiya ne. Tunda dai ido baya ganin sa.
Ido baya ganin shi. Kenan duk wannan duk mutum ya dai ya tadabburi a cikin Alkur'ani mai girma kuma ya lura, zai iya gane an san wasu tambayoyi wanda ake wajaha ko kuma shubuhohi wanda ake wajaha. Sannan kuma banda wannan, in za mu duba a cikin Suratul Anbiya, aya ta 87 zuwa 88, inda yake magana kan Annabi Yunus. Wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi ma lokacin da yake cikin waɗannan zulumat ɗin na cikin wannan cikin kifi da sauransu, za ga cewa misali yana da wujud ko baya da wujud, yana da samuwa ko bai da samuwa, amma kuma yana fake.
Gaskiya ne.
Baya ganin al'umma, ita ba ta ganin shi, ba ta san ma ina yake ba. Mutum zai aza wannan tambaya kan cewa saboda haka baya da wani fa'ida, baya da wani amfani. Kaga kenan sai dai mutum ya zamanto kenan ya ƙaryata Alkur'ani, ko kuma ya zamanto kenan ya mai da ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala ba su da wani hikima ko kuma ba su da wani manufa. Wanda kuma gaskiya abu ne mai muni a cikin aƙida. Ba mu itikadi da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala duk abubuwan da yake yi akan hikima ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan wani nau'i ne shi ma na gaiba, na ɗaukan fasila tsakanin shi jagora da kuma al'ummar shi.
Gaskiya ne.
Alhali yana da rai, bai mutu ba. To wannan duk dalilai ne wanda muke iya ganin kenan za mu yi amfani da su wurin tabbatar da gaiba na Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Kasantuwar mutane ba su ganin shi ba shi ya nuna ba Samuwan shi ba da wani fa'ida gare su.
babu shi ba.
Hikima ne daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala, sirri ne daga cikin sirrori na Allah subhanahu wa ta'ala, gaibi ne daga cikin gaibobi na Allah subhanahu wa ta'ala, al'amari ne daga cikin al'amura na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka muna da misalin shi a cikin Alkur'ani, sannan kuma da misalan shi a cikin bayanai na masumai alaihimussalam wanda suka tabbatar da haka. Kenan zuwa nan wurin muna iya cewa wannan tambaya na farko kamar za mu iya cewa kenan mun samu ansanta.
Gaskiya ne.
Amma kuma za mu iya ƙara wani ansa shi ma akan waɗannan bayanan da muka yi ishara a kansu. Al misali, game da abin da ya shahi fa'idan samuwar Imamu Zaman. Su da yawa mutane misali abin da ba su san menene hikiman shi ba ko kuma fa'idan shi, sai ya zamanto sun kore wannan abin gaba ɗaya. Wanda hakan bai kamata ba.
Ba dan baka san hikiman abu ba, kuma ba dan baka san fa'idan shi ba yake nufin wannan abin bashi. In aka ce haka nan kenan, abubuwa da dama zai zamanto cikin addinin ga dole sai dai a aje su.
Na'am, saboda kai ba komai ka sani ba ai.
Na'am. Ilimin ɗan adam mahdudi ne sosai. Wa ma utitum min al-ilm
illa qalila.
Kenan dole akwai abubuwan da baka sani ba, baka san asrar ɗinsu ba, baka san hikimominsu ba, baka san fa'idodinsu ba. Kuma addini ne. Kuma dole ka yi imani da su haka nan ko kuma ka ɗabbaka su ma haka nan. Ko kamar misali, da yawa daga cikin hukunce-hukunce ba mu san falsafansu ba na shari'a, ba mu san hikimansu ba. Na'am, wani lokaci Allah subhanahu wa ta'ala misali yana ɗan ishara game da hikimomin wasu abubuwa. Amma wasu abubuwan asasan bai gayawa menene hikimansu ko kuma meye falsafansu. Ta'abbudan dole ya zamanto ma daman ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, dole ka ɗabbaka. Ba shi yake nuna ba kuma waɗannan abubuwan ba su da fa'ida. Ba shi yake nuna waɗannan abubuwan ba su da amfani ba. Ba shi yake nuna waɗannan abubuwa babu hikimomi tattare da su ba. Kenan mutum ya ce misali tunda bai san fa'idan abu kaza ba, saboda haka ba wannan abin, babban kuskure ne. Kuma ba ɗabi'a ba ne na ma'abuta hankali. Sannan ba ɗabi'a ba ne na ma'abuta ilimi. Yanzu alal misali mutum zai iya ganin abin nan, misali a ce magani misali wanda mutum zai amfani da shi misali ko a halin baya da rashin lahiya. Da yawa misali idan kai ba likita ba ne alal misali, in abin a ɗauki wani magani a ajiye gabanka, a ce meye amfanin wannan maganin?
Mutum ba zai sani ba.
Ba ka sanin meye amfanin saboda kai ba likita ba ne, ba ka da wannan ilimin. Amma lokaci guda kuma ba shi yake tabbatar da cewa ba wannan maganin baya da wani amfani. Yana da amfani, kai dai ne baka sani ba.
Gaskiya ne.
To kaga kenan da yawa daga cikin al'amura kamar da yake kuma kana iya ka san amfanin abu. Misali ka san shi kuma ka san amfanin shi. Kuma yana da amfanin. Amma ba don baka san amfanin abu ba za ka ce kwata-kwata wannan abin bai da fa'ida kuma baya da wani amfani. To kamar su wanda suke irin wannan tambayoyin kan cewa misali menene fa'idan imamancin Imamul Mahdi alhali yana a halin gaiba. Kusan kamar haka ne suke son su ce. Wato tun da su misali ba su san menene amfanin shi ba da fa'idan shi, saboda haka babu shi. Wannan bai zama dalili.
Gaskiya ne.
Ba don abin da baka san fa'idan shi ba ne da muhimmancin shi ba ko hikiman samuwan shi ba yake nuna wannan abin babu shi. Kai dai ne kake da matsala na ƙarancin ilimi da ƙarancin sani. Wannan kuma ba shi ba ne zai sa ya zamanto ya kora samuwan wannan abin.
Na'am.
In kai baka sani ba, wasu sun sani.
Gaskiya ne.
In kai baka san amfanin ba, wasu sun ga amfanin. Kenan mutane sun bambanta. Ma'anawiyat ɗinsu ya bambanta. Maratib ɗinsu na imani ya bambanta. Dole ya zamanto wani zai san wani abu, wani ba zai san wani abu.
Gaskiya ne.
Kenan mutum bai iya zama ya ɗauki irin wannan abin nan tunani ya zamanto kenan shine dalili wurin kore samuwan Imam ba.
Na'am.
To kuma wannan idan za mu koma ma wannan magana da muka yi game da abin da ya shahi Khidr alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Za ga cewa misali wasu ayyuka wanda shi Khidr ya yi, Annabi Musa bai gane asrar ɗin wannan ayyuka ɗin ba.
Bai gane su ba.
Sai da ya bayyana masa.
Na'am.
Kaga kenan ba shi yake nuna ba waɗannan ayyukan ba su da wani hikima ko kuma wani fa'ida wanda yake ɓoye bayansu ba.
Na'am.
Ko da kuma ba a san da su ba. Wannan ko da annabi ne kuma ulul azmi wanda yake da cikin annaba masu daraja, ko da shi ne bai san da su, bai san da hikimomin waɗannan abubuwan ba, shi yake nuna ba babu hikima bayan waɗannan abubuwan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ilimi yana da yawa kuma abubuwa suna tattare da asrar da yawa, abubuwa suna tattare da fawaid da yawa wanda mutum bai iya ganewa sai wanda Allah ta'ala ya ganar da shi.
Allahu akbar.
Saboda haka shi ma gaiban Imamu Zaman Ajallahu ta'ala farajahu sharif shi ma yana daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan wanda kenan tunda ba ka iya cewa misali bai da fa'ida, sai dai ka ce kai baka san fa'idan shi ba.
Na'am.
Kuma ba ka iya zamanto ka gina dalili a kan shi ka ce to tunda baka san fa'idan shi ba saboda haka kenan ba shi. Ba ka iya kai wannan.
Na'am.
Saboda akwai dalilin da suka tabbatar da cewa yana nan. Sannan kuma malamanmu sun ambace da dalilai da daban-daban wanda kuma daga cikinsu misali akwai kan cewa misali ta ya za a amfana da
Na'am. Ma'ana gaibar tasa.
Eh, ta ya za a amfana, wanda za ka samu shi kan kanshi Imamul Mahdi a cikin wasu bayanan shi ya yi ishara kan wannan, kan cewa misali wa amma wajhul intifa'i bi fi ghaibati fakal intifa'i bi shams iza gayyabaha anil absar as-sahab.
Na'am.
Yana cewa amma huskan amfana da ni a halin gaibana to kaman amfana ne da rana.
Na'am.
Idan har ya kasance kenan giragijai sun rufe ta, sun fakar da ita.
Sun rufe ta, sun kare ta.
Kaga kenan misali mutum zai iya cewa misali tunda baya ganin rana saboda akwai giragijai kenan babu rana.
Na'am.
Bai iya faɗin wannan.
Gaskiya ne.
Kenan ba lalle ba duk abin da baka gani ba yake nan wannan abin ba shi.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa a wannan duniya ɗin wanda suke nan kuma baka ganin su.
Na'am.
Ba shi kuma yake nuna ba ba su nan. Ba shi kuma yake nuna ba su da amfani ba.
Na'am.
Misali rana yana daga cikin amfanin da take yi na ba da energy a cikin wannan duniya ɗin gaba ɗaya.
Na'am.
Kan abin da ya shahe duwatsu, kan abin da ya shahe ruwa, kan abin da ya shahe mutane, kan abin da ya shahe dabbobi, kan abin da ya shahe itace da tsiro da sauransu. Kowanne yana istifada da rana.
Na'am.
To amma kuma lokacin da giragije suka rufe wannan rana ɗin, ba kuma shi zai hana wannan amfanin na rana ba ya kasa kaiwa zuwa ga wannan duniya ɗin ba.
Na'am.
Kuma ya zamanto duk abin da ke amfana da wannan rana ɗin ya amfana da shi, ba shi yake hanawa ba.
Na'am.
Kaga kenan yana nuna mana a nan wurin shi kan kanshi Imamu nan wurin misali ne ya buga mana wanda yake kusa ga hankulanmu, wanda zai nuna mana kan cewa abu yana nan kuma ba a ganin shi amma kuma amfanin shi bai yanke ba.
Wanda mutum zai saurin karɓa. To madalla. Akramakallah.
Lokaci ya abu.
Eh, lokaci ka san gudu yake lokacin dandana sai yayi saurin ƙarewa.
To, insha Allah. Haka ne. Insha Allah.
Muna godiya sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ya kuma insha Allah. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji.
To masha Allah, masha Allah, muna godiya.
Insha
Masu kallon mu, a nan za mu ƙara komawa hutu na biyu kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin na Magada Annabawa. Kuma idan za a kira za a yi tambaya, to sai a yi tambaya akan abubuwan da muka tattauna. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, inda kafin mu tafi hutun mun yi bayanin idan mun dawo za mu haɗa ku da malam domin ku tambayi abin da kuke so ku tambaya a cikin abubuwan da muka karanta. Kafin tambaya za mu shiga wato saƙonnin da kuka turo mana kai tsaye. To saƙonmu na farko ya fito daga wani bawan Allah da lambarsa ta ƙare 860. Ya ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Mustapha da kuma Sheikh Harun Abdulsalam. Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya sosai. To masha Allah, muna godiya muma. Sai saƙonmu na biyu da ya fito daga, to ya ce, Assalamu alaikum. Ina neman taimakon addu'o'inku malaman Alwilaya TV Hausa. Ina fama da rashin lafiya. Ku taimake ni da addu'a. Allah ya yaye min abin da yake damuna. To masha Allah, Allah ta'ala ya yaye maka, ya baka lafiya.
Allah ba shi lafiya, Allah ya Allah ya yaye masa.
Masha Allah. To saƙonmu na gaba. Na'am. Ibrahim Khalil Kano ya ce assalamu alaikum. Malam Mustapha, a miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam tare da fatan Allah ya saka da alkhairi. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kuna tare da Abba Potiskum.
Na'am, Malam Abba, bismillah, muna jin ka.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya juyayin mu.
To alhamdulillah, Malam Abba Potiskum. Bismillah.
Allah ya
To masha Allah, bismillah.
Allah ya ba mu sabati.
To masha Allah, ilahi ya rabbi.
Yau ina da tambaya ne guda ɗaya.
To bismillah.
Yau to shi malam, kamar sai zaman, to shi idan ya bai alal misali kamar in zaman da yake ba ya shiga gaiba ba, to idan Allah ya bayyana shi zai rayu ne hanyar iyalai ko tun yana ƙarami Allah ya ɓoye shi? Shine tambaya na da Allah. A fatan ai haƙuri saboda mu ƙananan ɗalibai ne.
Na'am, to babu damuwa insha Allah. Malam, kun ji tambayar sa. Alaikum salam. Wai yana ƙarami ne ya shiga gaiba din ko kuwa ya abin yake?
Na'am.
To insha Allah muna godiya sosai, malam zai ba da amsa. To shi ma wannan bawan Allah Ibrahim Khalil ya ce akwai tambaya bayan gaisuwa. Ya ce tambaya ta ita ce, shin bayan an fara gaibatul kubra akwai wasu alamomi da Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya nuna ne inda za a dinga gane wakilansa ne, ko kuma wane matsayi ne ya kai mutum zama wakilin hujjatu shi hujja din a bayansa? Kun gane tambayar?
Na'am.
Na'am. To shi ma tambayar da yake kenan insha Allah. To assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam, kuna tare da Malam Abba Potiskum.
Na Malam Abba Potiskum, an sake dawowa.
Eh wallahi, a zuwa tambayar ne bata fita sosai ba, amma lafiya.
To bismillah, fitan mana da ita sosai.
Yawa, tambayar da nake nace shi Imam Mahdi alaihi salam ya shiga gaiba cikin yana ƙarami ne, ko in ya zo bayan bayyana zai bayyana? Sannan kuma shi waye ne ma'aifin shi? Sannan ina son ji sunan ma'aifiyarsa da sunan ma'aifiyarsa da sunan ma'aifin shi. Ina fatan malam zai bani amsar Allah a matsayin ƙananan ɗalibai.
Na'am, ma'ana kana nufin cewar ya shiga gaiba yana ƙarami, kuma a ƙaraminsa zai tashi zai bayyana ne, ko a babba zai bayyana in ya tashi bayyana? Na'am. To insha Allah malam ya fahimce ka.
Tambayar nawa, na'am.
Malam ya fahimce ka.
Sannan kuma ina son gaya musu sunan ma'aifiyarsa.
Na'am. To insha Allah.
Yawa, assalamu alaikum. Allah ba mana jagoran mu. Allah ba mu sabati.
To ilahi ya rabbi, muna godiya sosai. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina matuƙar godiya da taimakon da kuke mana na wayar da kanmu da fahimtar da mu ilimi na Ahlul Baiti alaihi salam. Muna godiya sosai. To masha Allah, sai dai ba suna. Na'am. Yasir Katsina ya ce assalamu alaikum. To wannan abubuwan da ya turo bai shafi maganganunmu ba kai tsaye. To kusan saƙonnin da suka shigo mana kenan. Ban sani ba ko kafin mu samu waya a karan kallon akwai tambayar da za ku ɗan amsa ta ko da guda ɗaya ce kafin mu samu waya.
Na'am. Na'am, shi game da shi tambayan wannan malamin abin dan uwa ne Abakar na Potiskum. Game da abin nan mun ishara kan cewa shi Imam Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif ya shiga gaiba yana da shekara 5. Wato gaiba kenan, gaiba sugura.
Sugura, na'am.
Mun cikin bayanin mun ishara kan cewa misali daga shekarar da aka haife shi, shekara 255 bayan hijira. Ya shiga gaiba yana da Shekara kenan na 260.
Ɗan shekara 5.
Yana da shekara 5. To wannan gaiba ɗin kuma ta tsawaita zuwa shekara 329. To bayan wannan sai zamanto kenan shine gaiba kubra. To kuma game da ma'aifin shi, shi ma kamar mun ishara cikin bayanin mu kan cewa dan Imam Al-Hassan Al-Askari. Watan dan imami kenan na 11 daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mahaifiyar shi kuma ana kiranta Narjas.
Narjis. Na'am.
Wannan kina a taƙaice game da tambayan shi.
tambayar shi wannan ba. To, masha Allah.
Game da tambaya ta biyu kuma.
To, muna tare da waya.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai da alama ba a jin mu, wayarsa ta yanke, da fatan zai sake dawo. Na malam.
Na'am.
Ina jin ku.
Kenan game da shi tambayan wani Tambaya ta biyu, kamar misali me dalilin abin da ya shahi kenan nuwab wanda
Tambaya ta biyu. Na'am. Yana tambaya ne, ya ce bayan an fara gaibatul kubra akwai wasu alamomi ne da Imam Mahdi alaihi salatu wassalam ya nuna ne idan za a dinga gane wakilansa ne ko kuma wani
Gaibatul kubra. Shi dai wannan maganan hadisin da kike mashhuri wanda aka nakalto daga Imamu Zaman ajalla ta'ala farajahu sharif, wanda ke cewa
Na'am, kafin ku ba da amsa, afwan, muna tare da waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunan malamin da muke tare?
Suna na Bashir.
To Bashir, bismillah, muna jinka.
Ok, suna na Bashir, ina kiran ku daga nan Jigawa.
To masha Allah, malam Bashir.
Garin Kazaure.
To masha Allah. Bismillah, muna jinka.
To ni abin da zan ce, ina abin da malam godiya kan wannan gudunmuwar da suke badawa.
To alhamdulillah.
Sannan da Allah ya so malam ya ɗan yi bayani kan wannan hadisin na manzon Allah wanda yake magana akan cewa misalin Ahlul kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne a cikin al'umma. Shin wai malamai ba su san mahimmancin wannan hadisin ba ne ba, ko ba su gane me manzon Allah yake nufi ba, ko kuma suna rufe wa mutane ne?
To masha Allah. Na'am. Insha Allah. Muna godiya malam Bashir.
Insha Allah.
Muna godiya. Kamar kun ɗan yi ishara ma akan shi hadisin.
Eh, na'am.
Na'am. Assalamu alaikum. Afwan. Assalamu alaikum.
Yau to alhamdulillah, kuna magana Mubarak Salam, ina kiran ku daga nan jihar Katsina a tarayyar Najeriya.
Da wa muke magana?
Ko ina ma malam barka, Comrade Mubarak Abdulsalam daga nan
Na'am, comrade. To bismillah Mubarak. Bismillah, muna jinka. Comrade Mubarak, ana jin mu? To da alamar wayarsa shi ma an samu matsala ta yanke. To masha Allah.
Kenan bayan game da wannan tambaya ta biyu, bayan gaiba kubra ta Imamu Zaman ajalla ta'ala farajahu sharif, za mu samu daga cikin bayanan shi akwai abin da zo a cikin Kamaluddin a cikin babi na 45, shahi na 484, inda yake cewa amma al-hawadithul waqi'a farji'u fiha ila ruwati ahadisina fa innahum hujjati alaikum wa ana hujjatullah wa ana hujjatullah alaihim. Kaga kenan wannan hadisin ya nuna bayanin da yake cewa kan kenan game da abubuwan da za su afko, wato game da abin da ya shahi mas'aloli na addini, game da abin da ya shahi al'amura na addini, a koma ya zuwa ga masu ruwaito hadisan a'imma alaihimus salam kenan. Saboda su hujjojin Imamul Mahdi ne akan al'umma, shi kuma shine hujjan Allah subhanahu wataala akan su. Wanda ya nuna kenan da wannan bayanin ya nuna su wane ne za a koma ma a lokacin gaiba. Amma kuma abin da ya shahi ɗabi'unsu da kuma sifofinsu, misali ana gane su wane ne za a gane mutanen da idan an koma musu, kamar an koma ma shi Imamul Mahdi ne ajallah ta'ala farajahu sharif, za mu iya ganin su ba kowane faqihi ba. Kenan abin nan daga cikin bayan da yake cewa wa amma man kana min al-fuqaha sa'inan li nafsihi hafizan li dinihi muti'an li amr maulahu mukhalifan li hawahu falil awam an yuqalliduhu. Misali wa'annan muwasafat ya zamanto kenan
sai ya tattara su waɗannan abubuwan.
Na farko dai shi faqih ne, ma'ana mujtahidi ne, ya kai mustawa na ilimi wanda zai iya istinbatin hukunce-hukunce na addinin musulunci daga adillansu.
Sannan kuma ya zamanto kenan shi mai kiyaye kan shi ne, mai kiyaye addinin shi ne, kuma mai saba ma son zuciyan shi ne, kuma mai bin Allah subhanahu wa ta'ala ne. To a nan wurin su amawa wanda ba su kai wannan mustawa ɗin ba na ijtihadi sun samu daman kenan ya zamanto sun yi takalidi da shi. Wannan kenan su ne za su kasance kenan kamar nuwab na shi Imamul Mahdi a lokaci na gaiba kubra, kamar wannan lokacin da muke a ciki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare akan layi? Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana magana da Usman daga Kilagwaram, Jigawa State.
To masha Allah, Malam Usman, bismillah.
Muna wa malam bangajiya da kuma godiya bisa jajircewar wajen nuna wa mutane Allah da Annabi.
To masha Allah.
Magana ta tambaya ta nan shine, magana ta nan shine cewar muna so a sanar da al'umma cewar menene mahimmanci martaba iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wasu suna ikirarin cewar ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan wuta ne.
To ba komai insha Allah.
Shine muke so malam ya ja kunne.
To da yake ba sun mu muna magana ne akan imamanci, wato muna magana ne akan imamanci a mahanga ta ahli sunna, sannan kuma muka gangaro kan bayani akan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan tambayar taka bata shafa wanda muke tattaunawa ba. To assalamu alaikum warahmatullahi, da wa muke tare? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, kuna magana da ne ya dawo daga nan filin bugu a tarayyar Najeriya.
Da wa muke magana? To wayarsa ta yanke, yau muna dan fama da matsala, sai a hankali, matsalar network kenan. Da fatan zai sake dawowa. Na'am, akramakallah.
Sai shi wanda ya tambaya game da hadisin Safina ko?
Eh.
Ca misali su malamai ba su ga wannan hadisan ba ne ko kuma?
To afwan dai.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
A karamakallahu, sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. To Malam Muhammad Al-Amin, bismillah, muna jinka.
Kawai dama na shigo ne wato muku jinjina, kuma lallai mutane suna fahimtar abin da yake faruwa. Fatanmu Allah ta'ala ya samu a ceton sahibul asar zaman. Shi kuma wannan tafarki na manzan Allah da ahlul baiti, Allah ta'ala ya tabbatar da mu.
Ilahi amin.
To bugo ne dama lallai saboda mu muku jinjina kawai.
To masha Allah.
Mu masoya manzan Allah.
To masha Allah, Allah ya bar mu da manzan Allah da a'imma baki ɗaya.
Allah ya kara wa annabi daraja.
Muna godiya sosai Malam Al-Amin.
Amin ya rab.
Masha Allah, muna godiya. Mu kwana lafiya.
Masha Allah.
To masha Allah. To salamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa.
Barka da aiki.
Yawa, barka ka dai. Da wa muke tare?
Salamu. Kuna tare da Muhammad Nura Usman.
To Malam Muhammad, bismillah.
Daga Yobe State.
To masha Allah, Malam Muhammad Nura. Bismillah, muna jinka.
Akwai program din da nake gani, to ina ga kaman ba live ba ne kenan.
A yanzu kai tsaye kake kallon mu.
Na'am.
Kai tsaye kake kallon mu inda Alwilaya TV Hausa kake kalla.
Ok, Alwilaya TV yana tare da su, to akwai program din da nake kalla kan Mahadi, amma kuma yana ga kaman ba live ba ne.
A live ne, shine live ne. Kai tsaye kake magana da mu yanzu. Bismillah, in kana da tambaya kai tambayar ka. To bismillah, muna jin ka.
To ina tambaya ne.
Na'am.
To ina tambaya ne akan Mahadi din.
Na'am, bismillah.
To a kamar yadda aka ce Mahadi ya shiga hali na gaibi.
Na'am.
Ana jin?
Muna jin ka, ci gaba.
Hello.
Muna jin ka, ka ci gaba.
Ka ci gaba kawai da bayaninka, muna ji. To, da alama wayarsa ta yanke. To, yanzu muna tare da wani bawan Allah kafin ya tambaya din wayarsa ta yanke.
Assalamu alaikum.
To, alaikum salam.
To, assalamu alaikum. Kuna magana da Comrade Mubarak Abdulsalam, yana kiran ku daga nan filin bugu a jihar Katsina a tarayyar Najeriya.
Alaikum salam. To, Comrade Mubarak.
Da farko ina ma malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
To, masha Allah.
To, gaskiyan magana muna karuwa da wannan gidan talabijin da kuma batutuwan da malamai mabiya mazhabar Ahlul Bait alaihi salam suke bamu irshadi a kowane lokaci. To, ni babban kira na ga sauran Wahabiyawa da kuma sauran wato Nasibawa, ya kamata a ce su ma su buɗe irin wannan majalisi da suke yi, sai a riga a bambanci tsakanin mu da su waki da gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda mu gaskiyan magana abin da ya shahi ilimi na gidan annabta ya riga ya shiga a kowane lokaci, ya shiga a kowane gida, lungu, sako. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar mana, ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar Ahlul Bait alaihi salamu, da fatan za ku tashi lafiya. Allah maida malam gida lafiya.
To, masha Allah.
Insha Allah, Allah saka alheri.
Comrade, amin, amin. To, assalamu alaikum, da wa muke tare akan layi?
Insha Allah.
Nura Usman ya sake dawowa.
To, Malam Nura Usman.
Nake magana kan gaibe na mahaifi din.
Na'am. Na'am, to bismillah.
Akramakallah, to kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bamu labari a cikin Alkur'ani akan Annabi Adam, ya ɗauke shi zuwa sama. To kuma Hadisi ya tabbatar mana da cewa, na'am, Annabi Adam.
Annabi Adam.
Hadisi kuma ya tabbatar mana da cewa
Annabi Adam ya je sama ne?
Ko Annabi Isa yake?
Annabi Isa dai kake so ka ce, amma Annabi Adam ai ba a ce an tafi da shi sama ba ko?
Amma bari ya ƙara tambayar nashi mu ji.
Na'am, ci gaba. To ka to Koyarsa ta yanke.
Wayar shi ta yanke ko?
To, akramakallah, minti ɗaya ya rage mana kan abin nan, ko zai isa a bada amsar wannan?
Na'am, game da hadisu safina kan cewa misalin iyalan gidana kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya hau ya tsira, wanda ya kiya kuma zai halaka.
Zai halaka, na'am.
Wannan ba shakka hakikatan wannan al'amarin haka yake. Kuma misali tambaya akan cewa su malamai misali ba su ga wannan hadisan ba ne, ko ita al'umma ba ta ji wannan hadisin ba ne. Gaskiya wannan kuma yana koma zuwa gare su. Da yawa sun ji hujjoji da yawa fiye da wannan, amma kuma ɗaukan mataki da kuma ɗaukan tasmim ya rage gare su. Wasu misali ba su iya su bar abin da suka tashi a kai iyaye da kakanni. Wasu suna da matsayin da yake hana su su canza tunani. Duk da irin wannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke hana su ya zamanto sun tashi akan abin da suke.
To masha
Sai dai mutum da yake neman gaskiya ya zamanto shi abin da ya dame shi gaskiya ne, kuma abin da ya dame shi shari'a ne, kuma ba abin da ya dame shi da maganan wani.
To masha Allah.
To zai kasance kenan ya riko da irin wannan hadisan da ma ire-iren su.
Na'am, to masha Allah.
Wannan shine a takaicen
To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, ma Ibrahim Khalil yana godiya sosai, ya ce da tambayar da aka amsa masa.
To masha Allah.
Ya ce Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya datar da mu insha Allah.
To madalla. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Insha Allah, Allah ya saka alheri.
Masu kallon mu gaba ɗaya, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ni da na gabatar da wato shi wannan shirin nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.